Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Bayan ficewa daga kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP da tawagar gidan siyasar gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike suka yi, Atiku Abubakar ɗin ya ce ba zai biye wa son zuciya da take doka wajen tilastawa Iyorchia Ayu ya sauka daga shugabancin jam'iyyar ba. Biyo bayan wallafa sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da majalisar dokoki ta ƙasa da hukumar zaɓe INEC ta yi, sabon rudani ya bayyana tsakanin 'yan siyasa da hukumar zaɓen dangane da ganin sunayen waɗansu da tuntuni ya kyauta a sauya sunayensu da sahihan 'yan takara. Bayan tabbatuwar fitowar sunayensu a jadawalin takara na hukumar zaɓe, waɗansu jigajigan siyasa huɗu sun dankwafar da shahadar jam'iyyar NNPP da Sanata Kwankwaso, tare da komawa jam'iyyar APC mai mulki da nufin marawa Jagaban Bola Ahmed Tinubu baya. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Da alama tsugunne bata ƙare ba dangane da rikicin cikin gida da ke damun jam'iyyar PDP mai hamayya tsakanin gidan ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP Atiku Abubakar da kuma gidan siyasar gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, wanda rikicin ya kai su ga matakin yin abin da wasu daga cikin 'yan ƙasa suka kira baram-baram ko kuma dai rabuwa dutse a hannun riga, duk kuwa da samun shiga cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar shugaban ƙasa da jam'iyyar ta kafa. A safiyar Larabar nan ne dai aka wayi gari da jin cewa mutanen Wike ɗin sun fitar da sanarwar manema labarai tare da gaya wa duniya cewa su da kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku haihata haihata, cikin wani salo da ke tabbatar da ƙudurinsu na ko dai naɗe hannaye ba tare da sun bayar da gudunmawa ga nasarar jam'iyyar ba, ko kuma ma shirin yin hamayyar cikin gida tare da aikata abubuwa da wasu ke bawa fasara da cin amanar jam'iyya, wato ta hanyar antifati kenan. Cikin jawabin bayan taro da babban kusa a jam'iyyar kuma tsohon gwamna Bode George ya karanta, sun fayyace matsayinsu karara na cewa babu wani abu na zaman daɗi da zai shiga tsakanin Atiku da su har sai shugaban jam'iyyar Iyorchia Ayu ya taɓa ƙasa, sakamakon zarginsa da yin wacce aka yi har Wike ɗin ya rasa damar zama ɗan takara a lokacin zaɓen fidda gwani da aka gudanar. Ko da dai gamayyar masu hamayya da shugabancin Ayu ɗin da suka hada da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da tsofaffin gwamnoni irin su Olusegun Mimiko na Ondo da Ayo Fayose na Ekiti da kuma Ibrahim Dankwambo na Gombe da Jonah Jang na Plateau, tare kuma da tsohon Anthony Janar na tarayya Muhammad Adoke, tare da sauran kusoshin jam'iyyar a yankin kudu maso kudancin ƙasar, sun ce ba wai suna adawa da Iyorchia Ayu ne saboda Wike ya kasa zama ɗan takarar shugaban ƙasa ba, ko kuma saboda an ƙi ɗaukar sa a matsayin mataimaki. Suna wannan faɗa ne saboda kurum a samar da daidaito da adalci a cikin jam'iyyar. To amma idan ba a manta ba, shugabannin jam'iyyar ta PDP sun kaɗa ƙuri'ar goyon baya ga shugaban jam'iyyar Ayu tun a makon jiya, wanda duka dai a makon jiyan jam'iyyar a shiyar kudu maso yammacin Najeriya su ma sun yi watsi da kiran da ake yi cewa sai Iyorchia Ayu ɗin ya sauka, tare da fassara hakan a matsayin shirin cin dunduniyar nasarar da Atikun zai samu a babban zaɓe mai zuwa. Ko da masana da masharhanta kan al'amuran siyasa suna ganin cewa a gabar da ake tunkarar babban zaɓen 2023, wannan rikici da irin salo da yake ɗauka alama ce da ke haska cewa jam'iyyar tana haƙa wa kanta da kanta rami, wanda idan har ta faɗa zai yi mata wahalar fitowa, ballantana kuma a je ga batun nasarar zaɓe. To sai dai kuma fitar wannan labari ya janyo hankalin shi kansa ɗan takarar shugabancin ƙasa na PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa yin martani, wanda cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai muka ji shi yana cewa babu yadda za a yi ya goyi bayan yin wannan abu, tunda dai kowa zaman doka yake yi. Ba zai taɓa tilastawa Iyorchia Ayu kan cewa dole sai ya sauka daga shugabancin wannan jam'iyya tasu ba, wanda aka samar da shi ta hanyar Doka da oda da kuma adalci cikin jam'iyyar tasu. Atiku Abubakar ya ce ta yiwu waɗannan mutanen Wike da suka fice daga kwamitin yaƙin neman zaɓe suna da dalilin su na ɗaukar wannan mataki, amma dai duk da haka sun ba shi mamaki matuƙa, tunda dai an sanar da shi cewa tuni sauran jihohi na shugabancin PDP a wannan shiya suka bayar da sunaye na waɗanda suke so a saka a cikin kunshin kwamitin yaƙin neman zaɓen, kuma kiran da suke yi cewa Ayu ya sauka kaɗa'an ya ci karo da dokar jam'iyya, domin a matsayina na ɗan dimokuraɗiyya tsantsa kuma wanda ya yarda da doka da oda tare da gamsuwa cewa ita kanta jam'iyyar tamu akan wannan ta kafu, na tabbata cewa koma me za mu yi cikin jam'iyyar dole zai zama ya saje da tsari da kuma ka'ida ta bin doka, wanda kuma ko da za a cire Ayu daga kujerarsa to dole ne a bi ta dandamalin doka, a cewar Atiku Abubakar. Ya kuma gara da cewa a gabar da Najeriya take cikin wani mawuyacin hali ta fuskoki da dama da suka hada da rashin tsaro, taɓarɓarewar ilimi, lalacewar tattalin arziki, rashin haɗin kai da kuma rashin yarda da juna. Muna buƙatar shigowar dukkanin wani mai kishi da zai taya mu yin wannan gyara, kuma shi yasa bayan an zaɓo ni a matsayin wanda zai yi wa jam'iyyar tamu takarar shugabancin ƙasa, nake neman haɗin kan kowane ɗan jam'iyya, duk wani mai ƙaunar Najeriya kamar yadda nake ƙaunarta, to lallai muna buƙatar sa cikin wannan tafiya domin mu tsamo ƙasarmu daga wannan mummunan yanayi da ta faɗa. A saboda haka ne nake roƙon waɗannan 'ya'yan jam'iyya tamu da su sake nazari kan wannan jan aiki da yake gabanmu, su fahimci cewa yanzu ba lokacin rabuwar kai ba ne, lokaci ne na haɗa ƙarfi da ƙarfi domin kaiwa gaci, a cewar Wazirin Adamawa. A yayin da PDP ke ci gaba da fuskantar matsalar rikicin cikin gida, ita ma dai APC ba kanwar lasa bace a wannan fage, domin ita ta tafiyar ma wasu cewa suke ta ciki ne tana ciki, wai sai ranar zaɓe za a gane illar kuskuren da aka yi, wanda duk ta da jijiyar wuyan bai wuce akan batu na buƙata ba, buƙatar da ana iya cewa tana yin tasiri wajen gwara kawunan jagorori da abokanan tafiya a kusan kowace jam'iyya. Idan ba a manta ba, a yammacin jiya Talata ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar da jadawali na ƙarshe da ke kunshe da sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da majalisun dokoki ta ƙasa a dukkanin jam'iyyun siyasa, wanda shi ma wannan jadawali fitarsa ta bar baya da ƙura ko kuma dai mu ce cece kuce a tsakanin 'yan siyasa. Ganin sunan wasu mutane da kuma rashin ganin sunan wasu duk ya janyo muhawara, musamman ma dai a yankin arewacin Najeriya, sakamakon rikici na buƙata da ya girma tsakanin jagorori da mabukata takara a cikin jam'iyyu mabambanta. A jihar Yobe dai an yi tsammanin ganin sunan Sanata Ahmed Lawan a jadawalin 'yan takarar sanatoci na APC, kamar yadda aka gana Godswill Akpabio a Akwa Ibom, amma sai lissafin ya sauya. Haka ma a jihar Kano, duk da cewa Sanata Shekarau ya fice daga jam'iyyar NNPP tare da yin watsi da wannan takara tasa ta sanatan Kano ta tsakiya, amma sai gashi hukumar ta INEC ta fito da jadawali da sunansa a matsayin ɗan takarar da NNPP ta tsayar. Domin samun tabbaci kan cewa lallai Malam Ibrahim Shekarau ɗin ya fayyace ƙarara tare da rubutawa dukkanin masu ruwa da tsaki wannan mataki nasa, bari mu yi waiwaye kan irin kalaman da ya yi a wancan lokaci.
Don haka na rubuta wa hukumar zaɓe ta ƙasa baki ɗaya ga kwafe na takarda yau kwana 3, na aikawa shugaban hukumar zaɓe na ƙasa, na aikawa kwamishinan zaɓe na jihar Kano, na aika kwafi ga shugaban mazaɓa da na ƙaramar hukuma da na jiha cewa wannan takara a kai kasuwa, domin a sani kuma a shaida cewar daga kwana ukun can da suka wuce ni ɗin nan mai suna Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, na bar jam'iyyar NNPP kuma na yi watsi da takarar sanata ta Kano Central.
Amma duk da haka, menene ya janyo hukumar ta INEC ta fitar da jadawalin nata ɗauke da sunan Sanata Shekarau? Shin rashin samun tabbaci ne ko rashin hujjar cirewa ko sauya sunansa ne bata samu daga jam'iyyar ba, ko kuwa a'a daman bisa dokar zaɓe sai wasu abubuwa sun faru sannan canjin zai yiwu? Dr. Hamisu Sadi Ali shine sakataren jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Kowane gauta ya tambaye shi ta wayar hannu inda suke da sakaci a matsayinsu na jam'iyya har aka tsinci kai a wannan yanayi.
Wannan ba wai sakacin jam'iyya ba ne kamar yadda ka faɗi ko wani abu, a'a. Lokacin da shi malam ya fita daga jam'iyyar mu ya rubuto, to sai aka samu kamar takaddama tsakanin ita hukumar zaɓe da jam'iyya, saboda su har yanzu hukumar zaɓen ma muna ganin kamar ba su gama lakantar shi kansa wannan kundin tsarin zaɓe da shugaban ƙasa ya sa wa hannu ba a wannan shekara. Suka nuna cewa sanda shi malam ya fita, to jam'iyya ba ta da damar ta yi replacing shi wannan ɗan takara, wanda mu kuma a yanayi na doka jam'iyya tana da dama ta yi wannan abun. To wannan takaddamar da aka samu shine har ya Janyo wannan kace na ce din. Amma alhamdulillahi mun je mun yi zaɓe, mun tabbatar da wa muka zaɓa a ita wannan kujera ta Kano ta Tsakiya. Wannan abu mun yi shi a gaban jami'an tsaro baki ɗaya na 'yan sanda da masu farin kaya da civil defense da kowa. Delegate ɗin sun zo sun zaɓi Sanata Rufai Sani Hanga a zaman wanda zai mana takara a wannan. To ɗan takin da aka samu kafin a gama communication tsakanin ita hukumar zaɓe da kuma jam'iyya, sai ya zamanto cewa su kuma lokaci yayi da za su fitar da dukkanin sunayen 'yan takara.
To amma sakatare, sai wasu suke ganin komai yana da wa'adi da ƙayyadajjen lokaci da za a yi shi. Me yasa ba ku gaggauta tun bayan fitar Shekarau ɗin an maye gurbinsa da wanda kuka zaɓa ɗin ba har aka riƙa jan ciki wannan abu ya zo ya faru?
Ba magana jan ciki a ciki. Yanda sanda ya fita din, muna da ɓangaren mu na shari'a a jam'iyya wanda suna ta nazarce nazarce akan abubuwan da za a zo a yi har lokacin da muka zo muka tabbatar da shi Sanata Rufai Sani Hanga akan wannan kujera. Ba maganar jan ciki ba ne, magana ne ta siyasa. Kana yin ta ne da strategy, ba ka yin ta da hauma hauma. Komai kana tsayawa ka kalle shi ne, kuma komai yana da lokacin da ya dace ka aiwatar da shi.
To ita hukumar zaɓe sai take ganin lokacin naku kamar ya haura ka'ida, shi yasa dole sai kun bi wasu matakai na shari'a kamar yadda kai ma ka faɗa wajen samun takarda daga kotu.
Shine na gaya maka cewa su kansu har yanzu kamar ba su fahimci ma ita Electoral Act din ba ta shekara 2022 da shugaban kasa ya sa wa hannu. To kuma duk inda ake da wani takaddama tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare, institution na gwamnati da zai iya magance wannan takaddamar ita ne kotu. To shi yasa yanzu sai ta kai ga kotun, kotu za ta duba ta gani cewa muna da dama mai canza dan takara wanda mu mun san muna da shi.
Dakta Hamisu Sadi Ali kenan, sakataren jam'iyyar NNPP a jihar Kano. To amma cikin bayanin shugaban sashen wayar da kai na hukumar ta zaɓe INEC Festus Okoye, mun ga gabar da yake bayyana cewa dukkanin ɗan takarar da ya ga sunansa a kunshin wannan jadawali kuma yake da muradin janyewa zai iya rubuta takarda mai kunshe da bayanin hakan ga jam'iyyarsa. Ita kuma jam'iyyar ƙarƙashin sashe na 31 na dokar zaɓe za ta aiko da sunan wanda ta maye gurbinsa da shi kafin ƙarewar kwanakin da hukumar ta ƙayyade. Da zarar hakan ta faru kuwa, ba zai yiwu jam'iyya ta sauya sunan wani ɗan takara ba sai an samu dalili na rasuwarsa kamar yadda sashe na 34 ɗaya cikin baka na dokar zaɓe ya fayyace, ko kuma dai samo takardar umarnin kotun da take da iko wanda zai fayyace buƙatar hakan ga kowace jam'iyya. Kuma bayan wallafa sunayen, Festus Okoye ya ce idan har akwai wani gyara ko hanzari daga wata jam'iyya kan jadawalin waɗannan sunayen 'yan takara, ana iya rubuta wa hukumar ta INEC, amma fa dole sai bayanin hakan ya zo ɗauke da sa hannun shugaba da sakatare na jam'iyyar haɗe da takardar kotu wato affidavit, kamar yadda sashe na 23 biyu cikin baka na dokar zaɓen ya fayyace ƙarara. To amma a wajen masu tsinkaye kan abin da kaje ya zo irin su Al-Amin Albarra, suna ganin hukumar zaɓen fa da gangan take haifar da wannan rudani cikin wannan al'amari.
Ai wannan wasiƙa kaɗai da ya shaida wa manema labarai cewa ya rubuta wa shugabancin hukumar INEC ya janye wannan takarar sanata a jam'iyyar NNPP, shi kaɗai ya isa hujja na ya kasance ba a ga sunansa a cikin wannan 'yan takara ba. Hakika bayyana sunansa a cikin wannan 'yan takara wani abu ne da yake ƙara ɗarsa shakku ga shugabancin hukumar INEC. Mu a matsayin mu na ƙungiyoyin fararen hula masu rajin kare demokuraɗiyya, hakika wannan abu da INEC ta yi, in dai sun yi shi ne ba tare da ajizanci na ɗan adam ba, to wani yunkuri ne na kawo koma baya da ƙara haifar da rudani a zaɓen 2023 mai zuwa.
Amma me yasa kuke ƙoƙarin ɗora laifi akan ita hukumar zaɓe? Me zai hana ba ku kalli baikin ita jam'iyya ba, duba da ita ce ya dace a ce ta tura sunan wanda zai mai gurbin shi Malam Ibrahim Shekarau?
Dole mu kalli laifin shugabancin hukumar INEC domin suna da masaniya cewa ya bar wannan takara. Don haka wannan abu da shugabancin hukumar INEC ya yi wani abu ne wanda yake yunkuri ne na kawo koma baya da kuma cutar da dimokuraɗiyya a zaɓen 2023 mai zuwa.
Al-Amin Albarra. Da yake batun da muke yi yana da alaƙa da jam'iyyar NNPP, a wannan gaba ne kuma muka ji labarin matakin da wasu 'yan takarar jam'iyyar huɗu suka ɗauka na jefar da shahadar jam'iyyar tare da yin watsi da su mata su takarar, suka tsallaka jam'iyyar APC domin mara baya ga Chief Bola Ahmed Tinubu. 'Yan takarar huɗu da suka hada da ɗan takarar sanata na Osun ta Tsakiya Mr. Clement Bamimbola da ɗan takarar sanata na yammacin Osun Bolaji Akinyode da kuma 'yan takarar majalisar tarayya Olalekan Fabayo da Oluwaseyi Ajayi sun bayyana goyon bayan su ga ɗan takarar shugaban ƙasa na APC Jagaban bayan ajiye nasu ɗan takarar na shugabancin ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sakamakon zargin rashin yin komai a buɗe cikin jam'iyyar a matakin tarayya. Da yake yin jawabi ga 'yan jarida a birnin Osogbo a madadin Don ragowar 'yan takarar da suka sauya wannan sheƙa, Clement Bamimbola ya ce sakamakon matsalolin jam'iyyar da kuma tuntuɓa da suka yi da ma nuna gamsuwa daga magoya bayan su, sun ga dacewar marawa tafiyar Bola Ahmed Tinubu baya cikin jam'iyyar APC. Idan da za a iya tunawa, shi kansa Kwankwason ya taɓa faɗi a baya cewa shi ma ya gamsu da nagartar Bola Ahmed Tinubu, kuma idan har shi ba zai samu dama ba, zai iya haskawa magoya baya dacewar su zaɓi Tinubun, tunda dai yana da nagarta ta jagoranci. Sai dai kuma a wancan lokaci Kwankwason ya ƙara da cewa kula da lafiyar Tinubun ita ce tafi muhimmanci gare shi, ba shugabancin ƙasa ba. Wannan lafazi na Kwankwason tun a wancan lokaci ya ɗumama yanayin siyasar wasu daga cikin magoya bayansa, har ma wasu daga cikin su na zargin cewa anya ma kuwa ba ce fanar da su zai yi ga jam'iyya mai mulki ba. Lamari ne dai da ke jefa ayoyin tambaya daga hasashen su kansu abokanan hamayya, wanda ko a kalaman Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso bayan fitowar wannan jadawalin 'yan takara, ya ce sannu a hankali hasashen su yana neman zama gaskiya.
Sunan nake sun fito na shugaban ƙasa, yanzu mun san 'yan takara guda 18. Dama Kwankwaso tuni ya ce za a yi maja wanda za su haɗe su taimakawa Bola Tinubu. Shi dama buƙatarsa ya zai ya fito a matsayin ɗan takara, daga nan kuma tunda an san ba za a kai ba, sai a ce ya za a haɗa a yi maja. Wannan ita ma za ta fito. Idan ta fito, za mu fito mu buga adawa mu ga PDP suka mara baya ko APC Bola Tinubu suka mara baya. Na biyu, in ka zo Kano, sunan nake sun fito na 'yan takarkaru na sanatoci guda uku. In ka ɗauko a sanatoci, ka san waɗanda za ka yi takara da su a manyan jam'iyya PDP da kuma sauran jam'iyyu. Kaga ita jam'iyyar NNPP mai gwarin, kaga ba ta da ɗan takara, domin sunan Shekarau ne yana PDP kuma nan sunansa ne. Kaga duk wanda ya tsaya zaɓe a nan, kaga ba ɗan takara. Yanzu zaɓe shaura wata 3, ka zo kana tunanin cewa a'a, kotu ce za ta gyara. Kuma duk wannan abin da suka tsara, haɗin bakin su ɗaya ne da Malam Ibrahim Shekarau da Kwankwaso haka suka tsara dan jam'iyyar ta ruguje su samu biyan buƙata. Mu dage mu ci gaba da addu'a, za mu sake sanin da wa ma za ka yi. Daga nan zuwa 4 ga wata za a fitar da 'yan takarkarin gwamnoni, za kuma a fitar da 'yan takarkarin majalisar jiha. To daga nan an gama, kasan da wanda za ka yi.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar APC a mazaɓin Kura Madobi da Garin Malam. Wannan dai lissafi ne wanda ba a san inda zai tsirge ba, ta Bahaushe da yakan ce ba a san maci tuwo ba wai sai miya ta ƙare. To amma a batu dai na sauyin sheƙa da mara baya ga wani ɗan takara, su ma shugabannin APC na Sumaila sun sauya sheƙa sun dawo cikin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari domin marawa tafiyar gidan Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila baya a takarar da yake yi ta sanatan Kano ta Kudu.
Gina Honorable, kamar da gamma nan, mu tsofaffin tafiya ne na jam'iyyar APC da ke ƙaramar hukumar Sumaila Local Gamman, muka haƙura da matsayin mu na shugabannin mazaɓu da na local gamman wajen mu 250 da wani abu ma, kuma sauran ma muna sa ran insha Allah Honorable za zo. Mun haƙura da tafiyar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Sumaila, mun dawo jam'iyyar ANPP saboda kallon da muke maka da kuma fata da muke maka na gudunmawa da ka bayar a baya, ko muke fatan nan gaba maka ba mu insha Allah. Saboda haka muna addu'a Allah ya tabbatar da alheri, Allah kuma ya taimaka maka yadda kake riƙe maka, ci gaba da riƙe mu da daɗi ba daɗi, a haƙuri da mu, don mun san mu muke ma laifi, ba kai kake mana laifi ba. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya taimake mu.
Hamisu Waziri Baita kenan, tsohon shugaban jam'iyyar APC a mazaɓar Magami cikin ƙaramar hukumar Sumaila. Kuma shi ma Honorable Kawu Sumailan ya yi nasa tsokacin a wannan taƙi bayan samun wannan ƙaruwa.
Kuma na ƙara musu ƙwarin gwiwa. Babbar godiyar da na yi musu, irin yadda suka karrama mu, suka tuna jiya ba mu da mulki, ba mu da abin da za mu ba su, amma duk sun yarda su sauka su zo su biyo mu. Idan a siyasa ana samun irin wannan, to ina ganin za ta yi kyau. Mu kuma daga ɓangare na, in Allah ya da ni da ɗan majalisar jiha da sauran dukkanin wanda suka tsaya zaɓe a wannan jam'iyya ta mun, Allah ya ba mu nasara, za mu yi ƙoƙari, iyaka ƙoƙari, don tabbatar da cewa su ma ba a taɓar da su ba. Kuma sun sani lokacin da muke da dama a siyasance me muka yi don ci gaban al'umma. Mun yi wa juna fatan alkhairi ga baki ɗaya, amma dai gaskiya wannan rana tana ɗaya daga cikin rana wacce nake girmamawa a cikin mutum kusan 320. Yau a ce mutum 220 da wani abu, sama da kashi biyu cikin uku na jam'iyya mai gwamnati mai mulki, sun haƙura sun biyo mu, mu tafi a duk yanda zamu. Ina godiya ƙwarai da gaske, kuma in Allah ya so ya yarda za a yi gagarumin taro a ƙaramar hukumar Sumaila na karɓar su.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. Irin wannan sauyin sheƙa dai, ita ma jam'iyyar ADP tana samun nata kasan na waɗanda suke shigowa domin marawa Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa baya a takararsa ta gwamna, kamar yadda hadimin gidan siyasarsa Iliyasu Abba Koki ke bayyanawa.
Kan yanda suke karɓar shahadar mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa jam'iyyar ADP ɗin nan, ba komai ba ne yasa mutane matasa suke shigowa wannan jam'iyya. A'a, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya kai yara ɗalibai sama da mutum 100 domin su je su digiri, sannan ya ɗau matasa sama da mutum 350. Sannan yanzu duk wata mazaɓa idan ya zama gwamna ya faɗa cewa zai yi asibiti na emergency dukkan mazaɓu 480 da wani abu. To wannan ba ƙaramin nasara ba ce ta Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, shi yasa ake ta tururuwa ana shigowa tafiyar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Amma kana ganin ku anya wannan sabuwar jam'iyyar taku za ta karɓa a hannun mutane, duba da cewa zaɓe ya riga ya ƙure kuma ga manyan jam'iyyu, wannan bai zama muku ƙalubale ba?
Ba magana jam'iyya yanzu ake ba, magana me kai wa al'umma ake. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa tawassali idan ya da yara yana ɗan majalisa da ya ɗauka mutum 100 ya kai makaranta domin su digiri, ya ishe ci zaɓe a jihar Kano. Ba magana muke ta wai jam'iyya ba, yanzu in magana jam'iyya ke, mai APC ta al'umma jihar Kano da za ta ci zaɓe. Magana ake yanzu Kwankwasiya ita za ta yi mana tabi'a jihar Kano. Dukkan local government ɗin da zaka je ka tarar zaka ga gogaggun 'yan siyasa muke da su waɗanda za mu ci zaɓe da izinin Allah.
Iliyasu Koki kenan, hadimin siyasar gidan ɗan takarar gwamna na ADP Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Da yake gudu ne irin naya da ƙanin wani kan buƙatar buzun mulkin Kano. Yanzu bari mu leƙa harabar ziyarar da kwamitin yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo na Tarauni ya kai wa jigon siyasar yankin SA Shehu Isa Direba, wanda muka ji jagoran tafiyar Alhaji Habibu Ado na Maitu na bayyana dalilin wannan tattaki.
Ba ya tsaya a iya Gawuna Garo ba ne, za mu yi wa jam'iyyar APC aiki tun daga sama har ƙasa. Wannan shine tsarin da muka zo da shi, kuma muna ganin in Allah yarda za mu yi gangami na ƙaddamar da wannan ainihin kwamiti a mazaɓa, amma muna neman goyon bayan ku domin mu ga cewar mun yi taro wanda yake insha Allah za mu yi shi wanda sai mun jijjiga duk wata jam'iyya wadda take ba jam'iyyar APC ba.
Kammala jawabin Alhaji Habibu Ado ɗin sai muka ji Shehu Isa Direba na mayar da jawabi, inda yake tabbatar da cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfi domin ganin nasara ta tabbata a gare su 2023 duk kuwa da harin magauta.
Duk wanda ya ga waɗannan fuskokin, in dai zaɓe ne tun daga APP zuwa yau, ya san waɗannan baradan ba a kada su zaɓe. Kuma alhamdulillahi, ni da na ga waɗannan fuskokin, da ɗamarar da na ɗaura ta yaƙi ne wataƙila kamar wanda zai je yaƙin Uhudu, amma yanzu na sauke ɗamarar, to na ga abokan da za su taya mu aikin ga su a gabanmu. Wannan ya ƙara mun kwanciyar hankali da samun nutsuwa cewa kambun da Tarauni take riƙe da shi, a duk abin da muka zuba, cikin yardar Allah Nasiru Yusuf Gawuna ƙaramar hukumar Tarauni da mazaɓar Tarauni zai fara kawowa. Abu na biyu, na yi sha'awa ƙwarai da gaske yadda aka yi tsarin tafi da wannan kwamiti, domin kai da gani ka san alewa ce irin ta da take tafi da jagorancin wannan tafiya. Kuma alhamdulillah, ina sake muku albishir cewa ni an sake naɗa ni cewa ni ne chairman na advisory committee na ƙaramar hukumar Tarauni na tafiyar Gawuna Garo. Ina ba wannan gida 100,000 ɗan samu 'yan takardu da birika da za a ɗan yi wani abu kafin mu ga kuma abin da za a yi.
Alhaji Shehu Isa Direba kenan, SA ga gwamna Ganduje kan harkokin yaɗa labarai. Idan muka leƙa yankin ƙaramar hukumar Nasarawa kuma, ɗan majalisar tarayyar yankin Honorable Nasiru Ali Ahmad muka jiyo a yayin ƙaddamar da ajujuwan karatun ɗalibai guda takwas a makarantar firamare ta Gawuna, yana mai cewa ko da sun sake samun wata damar, to irin hidimar da za su ci gaba da yi wa al'umma kenan.
A ƙaramar hukumar Nasarawa ga baki ɗaya an yi ajujuwa sun kai guda 70. Yanzu kuma ga ajujuwa da za a yi a ƙaramar hukumar Nasarawa wurin guda 40 da yardar Allah. A nan mazaɓar Gawuna guda takwas za mu ƙaddamar a yau. Wasu za su tambaya me yasa muka tsaya akan aikin ilimi. Na farko, mai girma gwamna ya ce ilimi kyauta a Kano ga baki ɗaya. Muna koyi da irin ayyukan alheri da mai girma gwamna yake musamman akan harkar ilimi a Kano gabaki ɗayanta. Amma abin da yake da mahimmanci shine shi ilimi, duk abin da za ka yi a rayuwarka a yanzu dole sai kana da ilimi, ko na boko ko na addini. Ilimi kuma, a yadda muka faɗa, wace sana'a ce za ka yi yau in ba ka da ilimi? Kasuwanci za ka yi shi ba ilimi? Neman aiki za ka yi ko a gwamnati ko a state ko a federal, sai da ilimi. Sabili da haka ilimi shine foundation na komai a rayuwa.
Honorable Nasiru Ali Ahmad kenan, ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Idan muka leƙa yankin Kumbotso kuwa, tun bayan tsige kakakin majalisar kansilolin ƙaramar hukumar ake ta cece kuce tsakanin 'yan siyasar yankin, wanda a yau muka ji barista Dalhatu Shehu Usman yana yin sharhi kan wannan mataki a matsayinsa na masanin doka.
Wannan spika ina nan bai tsigu ba, shi zai ci gaba da aikinsa a matsayin spika har sai abin da ya biyo baya. Dalilai kuwa shine, na ɗaya dai wannan takarda umarni ce ciyaman ya ba da aka rubuta ta, wanda aikin cire spika ba aikin ciyaman ba ne ba. Na biyu, ko su kansu masu cire spikan, wato su 'yan majalisa kenan, kansiloli, za su iya cire spika ne bisa tuhumarsa da wata laifi da yayi, wanda kuma za a zayyana laifin bisa laifin da ka aikata na kaza, mun zauna mun cire ka, kuma an samu majority irin wanda ake so, simple majority ake so ko a'a special majority ake so, an samu, don haka mun tabbatar da cire ka. Amma a wannan karo ba a yi ba. Babu wani laifi da shi shugaban kansiloli wato speaker ya aikata, kawai an cire shi ne bisa sarrai, kamar yadda naɗin nan ba bisa ganin dama ake yi ba, don haka cirewan ma ba za ta zamo bisa ganin dama ba. Bayan haka shi mai girma speaker ya shigar da ƙara kotu yana ƙalubalantar wannan mataki na shugaban ƙaramar hukuma. To kuma duk abin da yake ga kotu shine abin da ake ce masa sub judice, wato abin da ba a yi masa hukunci ba. Dakatawa ake yi, kowa ya tsaya a matsayin da yake har sai abin da kotu ta hukunta.
Barista Dalhatu Shehu Usman.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.
Muryar jama'a.